Rayuwata.
Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Zainab Ibrahim ce daga nan sashen Hausa Radio France International RFI. Ta yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako.
Rayuwata.
Mu soma da maudu'i na farko, inda muka duba halin da almajirai ke ciki na ƙalubalen neman abin da za su kai bakin salati yayin sahur da lokutan buɗe baki, la'akari da cewa halin da al'ummar Najeriya ke ciki na matsin rayuwa da tsadar kayayyakin masarufi ya sa ba a cika ba su sadakar abinci ba. Da haka muka ji ta bakin wani almajiri daga garin Kano mai suna Sabi'u Alhassan.
Ana ba mu, amma sai dai wanda muke samu baya wadatuwa, sai dai mu dinga haɗuwa mu da 'yan uwanmu, muna haɗuwa muna ci.
Dama ta koma gare ku masu saurare. Bari mu soma da ra'ayin malama ta farko. Fara ki gabatar da kanki.
Assalamu alaikum, sunana Murjanatu Diri daga garin Dirin Daji, jihar Kebbi. To, kirana zuwa ga hukumomi da kuma gwamnati irin haka shine ya kamata a ce ta shigo cikin wannan lamari na taimako. Ya kamata a ce ta yi ƙoƙari na taimakawa na kamar providing ɗin abinci haka, wanda ƙila a makarantu irin na islamiyu ɗin na almajirai za ta ba da nata tallafi irin a riƙa dafa musu suna samu su ci, saboda gaskiya yanzu bara da suke zuwa da yawansu wahala suke yi, za su samu abin da za su ci ba. Amma idan gwamnati ta ɗan taimaka haka da irin masu ƙarfi haka, duka aikin Allah ne, kuma idan aka yi za a samu lada.
Sunana Awal Hudu daga cikin garin Ukura, jihar Plateau, Najeriya. To ba shakka almajirai abin a tausaya musu ne, a kuma riƙa taimaka musu. Kamar mu a nan jihar Plateau ana taimaka musu ƙwarai, musamman wajen buɗe baki, haka kuma wajen yin sahur da asuba duk ana samun taimako ta wannan ɓangarori biyu. Kira kuma ga hukumomi, ya kamata su tausaya su kuma yi wani wato santa da za su riƙa zuwa karɓan abinci in ya samu, su kuma duba wannan lamari da hali da ake ciki a samar da sauƙi wa ƙasa gaba ɗaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Radio France RFI. Sunana Malam Kabiru da ke nan Maraɗi Dan Gulu kusa da makarantar Malam Abba, Jamhuriyar Nijar. A ra'ayina, duk lokacin da za ta tahiya nema dama ita bara wanda ka je wajen shi sai ka wadatu, ka ci ka ƙoshi, ka rage ka ba almajiri, ko ku a'a kana da niyyar sadaka, to kai da za ka badawa ba ka da, to kun gani, ko ku a'a kai da ka zo ka dahwa bai ishe ka ba, bai ishe 'ya'yanka ba, yaushe za ka ɗauka ka ba da? Kun gane ko? Wannan al'amari ne ba Najeriya kaɗai ba, ko ina ne ya zama ruwan dare gama duniya. To fatan mu ga baki ɗaya, da mai shi da mara shi duka ga baki ɗaya, mu ci gaba da addu'a Allah ya ƙara hore ma kowa.
Da farko suna na Zahraddini Filasu Rijiyar Lemo, mazaunin Accra, ƙasar Ghana. Sai dai mu ce abun sai dai du'a'i. Gida bai ƙoshi ba, dawa ba za a wannan ba. Da wuya ka ga wani gida an ɗaura abinci sau uku a rana. To kaga kuwan a zahirin gaskiya ba kamar shekarun baya ba. Fatan mu dai, ko kuma in ce muna kira da gwamnatoci da su yi abin da ya dace game da wannan matsala.
Cikin maudu'i na gaba, shirin ya duba yadda a lokuta da dama an fi nuna halin ko in kula da rashin aikin 'ya'ya mata saɓanin maza, duk kuwa da cewa mata sun fi taimakon iyali idan suna da wadata. Safiya Abubakar Ɗanbaji matashiya ce a Jamhuriyar Nijar da ta kammala digiri na biyu babu aikin yi.
Ba yanzu a ce in mun yi karatu mutum ya samu aiki yana iya taimakawa ta fanni da yawa. Ba lalle ba ne ba sai ɗa namiji shi kaɗai yake iya taimaka ma uwayen shi da 'yan gidansu da sauran mutane. Ita ma mace tana iya taimakawa, kuma ita mace ta mahi sai in ce namiji tausayi wurin taimako.
Ko menene ra'ayinku dangane da wannan batu? Mai sauraronmu na gaba, jamuji.
Assalamu alaikum, sunana Murjanatu Diri daga garin Dirin Daji, jihar Kebbi. Eh to, abin da kenan shine dole a yi nuna jin rashin jin daɗi a idan namiji bai aiki, saboda shi namiji uba ne, zai zama uba mai iyali, zai zama wanda za a zo a zama ƙarƙashin shi. To ka ko ga idan namiji bai tashi ya fara neman na kanshi ba, ko kuma namiji mai zama mai ƙoƙari a wurin jajircewan na kanshi ba, kun ko ga akwai matsala.
Idan namiji ya kasance kan bai nema, ai akwai matsala, saboda duk namijin da ba zai iya nema ba kaga zai idanun shi za su kai ga na wani.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Da farko dai suna na Jamila Sharqiya, Jamhuriyar Nijar. To alhamdulillah, kiran mu a nan mata mu ƙara jajircewa, kuma yanda namiji zai gwagwarmaya wajen nemo abin da za a ruwa ma juna asiri, kenan mu ma mu ƙara a daidai irin wannan yake. Tunda yanzu in kuka lura kamar zamani ne ya riga da ya sauya. Yanzu babu mace babu namiji, kowa neman abin da zai ruwa ma juna asiri ake yi. Kowa ma yake ruwa ma kanshi asiri da na 'ya'yansa da na 'yan uwansa. Kenan kiran mu ga mata mu ƙara haƙuri, mu ƙara kuma jajircewa, mu ringa kuma tsayawa iya inda matsayin da Allah Ubangiji ya ajiye mu. Kenan Allah Ubangiji ya dafa mana, kuma ina jinjina ma mata ga baki ɗaya.
Assalamu alaikum gidan rediyon Faransa. Sunana Malam Ango, malamin makaranta. Matsalar rashin samun aiki ga wasu matan Nijar ke yi bayan kammala karatunsu na digiri, suna masu cewa maza ake baiwa aiki, sam bai dace ba. Ya kamata gwamnatin jamhuriyar Nijar ta gyara wannan lamarin na samarwa mata Nijar aiki, domin su ma 'yan ƙasar Nijar ne kamar kowa.
Assalamu alaikum warahmatullah, sunana Salim Ashir Mahuta, mazaunin birnin Kebbi a Najeriya. Lallai kam abin da yasa mutane suke kallon aikin namiji ya fi na mace akwai dalilai, saboda ana kallon cewa shi ɗawainiya za su hau kan shi, a ƙila za a ga banda ta matarsa da 'ya'yansa, akwai kuma maganar iyayensa, akwai maganar 'yan uwansa, misali ƙanne da yayye, waɗanda dukkaninsu in suka je suka waiga suka rasa yadda za su yi, wajen shi za su dawo. Amma ita mace daga lokacin da aka yi mata aure, wani ƙila ɗan uwanta ba zai ƙara neman wani alfarma daga wajenta ba. Amma shi namiji ko da ya kai shekara nawa, idan har mace za ta ji tana da buƙatar wani abu, ƙila mijinta ya kasa mata, to za ta kira ɗan uwanta ne. To shi yasa wannan abun na ɗaya daga cikin abin da yasa aka fi kallon cewa namiji ya samu aiki fiye da 'ya'ya mata.
Rayuwata.
A cikin maudu'i na ƙarshe, shirin Rayuwata ya taɓo batun yadda 'yan mata a Nijar suka dage wajen rungumar ayyukan da a can baya maza kaɗai ke yin su. Mun kuma dubi ɓangaren koyon aikin rawaya, wato saka wayar wuta a gidaje, wanda ake kallo a matsayin aiki mai haɗari musamman ga 'ya mace. Baƙuwarmu ita ce Rufaida Sumaila Garba, matashiya mai aikin saka wayar wuta a gidaje da ke Jamhuriyar Nijar.
An ɗan iya dai installation hakan ga bakin gwalgwado dai. Wani abun ma wanda namiji zai yi, mace ma tana iya ta yi shi, ba dole sai namiji kaɗai ba. Babana shi ya ma zaɓin mani shi in yi shi.
To ko menene ra'ayinku dangane da wannan batu? Ga ra'ayin mai sauraronmu na gaba.
Assalamu alaikum, ina magana da Isa Babe Tarmasa, mazaunin Kaduna State, Nigeria. Gaskiya wannan mataki yayi, saboda in mace bata fito yanzu ta nemi abin da za ta riƙe kanta ba, ba kuma kowa ne zai iya zuwa ya ɗauki abin da za ta riƙe kan nata ya bata ba, sakamakon yana ganin shi bai da abin da zai bata. To kin ga yanzu ai tashin da suke yi su yi hoɓɓasa su rungumi sana'a suna yi, to yana da kyau. Sun ga za su samu abin da za su iya riƙe kansu da shi. Gaskiya muna ƙarfafa musu gwiwa sosai sosai.
Salamu alaikum, Rayuwa Ta, sashin mata, Rediyon Faransa. Mai magana Malama Ramatu Isaka daga nan babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar. An koma gida birnin Kanta Garhanga. Ba abin da aiki dai na maza wanda mata suke yi, wanda maza ka yi mata suna yin shi. Sun karance shi ƙwarai, wani ko baka karanta ba ka ga aiki wanda yake amfanin ka ne sai ka je ka yi shi. Mai baka kuɗi ba sai ka tsuguna ga zo ka tara ma wani hannu ba ka ce ya baka. Mata suna yin duka wannan aiki.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 888 8990.
Masu saurare, shin kuna da wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai. Madalla, da haka muka kawo ƙarshen shirin a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin sashen Hausa Radio France International RFI da ku masu saurare, musamman waɗanda suka tofa albarkacin baki a cikin shirin. Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.